Ta kammala ɗaukar ɗan wasan Wolverhampton Wanderers ɗan ƙasar Portugal Matheus Nunes bayan mika ta yin da ya dace ga ɗan wasan mai shekaru 25. Shi kuwa ɗan wasan Atletico Madrid Joao Felix mai shekaru 23 shine wanda Liverpool ta nuna cewar akwai yiwuwar ta mai gurbin ɗan wasa Muhammad Salah, wanda zai koma Saudi Arabia da taka leda. Shi kuwa ɗan wasan Portugal Beto na duk da kammala tafiya Everton akan fan miliyan 24 daga ƙungiyar Udinese ta gasar Serie A ta Italiya. Kuma Everton ɗin na son sayan ƙarin 'yan wasa kafin wa'adin rufe kasuwar 'yan wasa a ranar Juma'a. Ita kuwa Roma ta kasance a gaba wajen ɗaukar aron ɗan wasan gaban Chelsea ɗan ƙasar Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 30. Shi kuwa ɗan wasa Marco Verratti na gab da komawa ƙungiyar Al Arabi daga Paris Saint-Germain bayan ƙungiyar ta Saudi Arabia ta amince da kuɗin da za a sayi ɗan wasan mai shekaru 30. A sakamakon wasannin da aka fafata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wasan mako na uku da aka fara tun a ranar Juma'a. A ranar Juma'a Chelsea ce ta lallasa Luton Town da ci 3-0. Sai kuma a ranar Asabar inda Tottenham ta lallasa Bournemouth da ci 2-0. Arsenal da Fulham suka tashi 2-2. Brentford da Crystal Palace suka tashi 1-1. Everton ta rashin nasara a hannun Wolverhampton da ci 1 mai ban haushi. Manchester United ta lallasa Nottingham Forest da ci 3-2. Brighton ta rashin nasara a hannun West Ham da ci 3-1. Sai kuma a jiya Lahadi inda Burnley ta rashin nasara a hannun Aston Villa da ci 3-1. Manchester City ta lallasa Sheffield United da ci 2-1. Newcastle ta rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci 2-1. Daga gasar La Ligar ƙasar Spaniya da aka fara tun a ranar Juma'a, Las Palmas ce da Real Sociedad suka tashi kowace ƙungiya na nema. Real Madrid ta lallasa Celta Vigo da ci 1 mai ban haushi. Sai a ranar Asabar inda Cadiz ta tashi 1-1 da Almeria. Granada ta lallasa Mallorca da ci 3-2. Sevilla ta rashin nasara a hannun Girona da ci 2-1. Sai kuma a jiya Lahadi inda Barcelona ta sha da kyar da ci 3-4 a hannun Villarreal. Valencia ta rashin nasara a hannun Osasuna da ci 2-1. Athletic Bilbao ta lallasa Real Betis da ci 4-2. Sai kuma a yau Litinin inda za a karkare wasan mako na uku na gasar La Liga ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar Betis za ta fafata da Deportivo Alaves. Rayo Vallecano za ta shawo da Atletico Madrid.